أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin suratul Asr. Ga abin da Shabu Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tsiro, mujalladi na farko, shafi na 158, babu sini, babu da yake magana a kan sini, yake cewa duk wanda ya ga yana karatu a cikin suratul Asr, ya karanta duka ko wani abu daga cikinta, ko ya ga ba shi ke karatun ba, sauraro yake yi, ga abin da Shabu Gani a Nablus ya fassara, ya ce zai zamanto abin yi ma bishara, zai zamanto abin yi ma gargaɗi a rayuwarsa, zai zamanto mai yawan samun riba a lamarin kasuwa da yawan samun alkhairi, kuma Allah zai sa masa rinjaye akan maƙiyansa, ma'ana Allah zai ba shi rinjaye akan maƙiyansa, kuma Allah zai ba shi muwafaƙa da yin haƙuri a bisa al'amura na wahalce-wahalce ko kuma akan gaskiya, ko kuma Allah zai riƙa ba shi sauƙi bayan tsanani da ya riƙa gama da su. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.